سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا. يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Alhamdulillah, a ci gaba da wannan darasi namu wanda yake da taken Annabi Rahama, wanda muke bayanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan tasha na Wisal Hausa TV. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a manta ba, a darasin wanda ya gabata mun yi bayanin waɗansu manyan bayin Allah waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara su ne farkon musulman duniya, waɗanda suka fara karɓan addinin Allah, suka fara yadda da kalmar shahada daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma waɗannan bayin Allah su ne waɗanda suka kasance tubala na farko wajen yaɗa addinin Allah, saboda sun ba da ƙarfin gwiwa wa annabi, sun zaburar da shi bisa ya riƙe da'awa hannu biyu, kuma manzon Allah ya yi haka. Waɗannan bayin Allah, a dalilin su aka samu ci gaban musulunci da yaɗuwansa a ko'ina a duniya, wanda har yau muka wayi gari muka samu wannan musulunci ɗin ƙarƙashin Kur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To lokacin da manzo Allah ya ɗauki shekaru 3 yana kira zuwa ga addinin Allah a ɓoye, to akwai waɗansu abubuwan da suka faru waɗanda yake a baya-baya a shekaru 3 na farko ɗin nan da yake musulunci ana karɓa a ɓoye ne, to abin bai bazo a ko'ina ba. Waɗansu suna jin jita-jita ne kawai, amma waɗanda suka karɓi musulunci sun karɓa, sai dai ba sa fitowa fili su gwada musuluncinsu a fili. To amma daga baya sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa daga wannan zango to a shiga zango na gaba. To da abin da aka fara shine an fara ba da umarni wa annabi da ya fito fili ya karantar, ya sanar da jama'a wannan addini, kuma ya sanar da 'yan uwansa wannan addini. To da wa zai fara? Aka ce ya fara da 'yan uwansa, wa anzir ashiratakal aqrabin wa khafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ubangiji ta'ala ya yi masa umarni ya yi gargaɗi wato wa danginsa na kusa, ashiratakal aqrabin su ne dangi waɗanda suke na kusa, makusanta. Dama idan aka fara da'awa ko karantarwa, to akan fara karantar da na kusa ne, su kuma idan suka fahimta to za su taimaka ƙwarai da gaske wajen jawo na nesa kafin a je na nesa. Mutum zai fara jawo waɗanda suke kusa da shi zuwa ga addinin Allah kafin ya jawo waɗanda suke nesa. Mutum zai fara karantar da na kusa da shi, iyalansa, kafin ya je waje. To umarnin da aka ba da annabi kenan, wa anzir ashiratakal aqrabin wa khafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Duk mu'minan da suka yi imani da kai, to ka sassauta musu, ka zauna da su zama mai kyau.
Kamar yadda wata aya ta yi bayani, umarnin da aka ba da annabi, waɗanda suka yi imani da shi bayan Allah muminai, ya sassauta musu, ya kyautata musu, ya yi musu mu'amala mai kyau. Annabi rahama kenan. Mai Allah ta'ala ya ce masa? Sai ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahaman da Allah ya maka, wato ka tausasa musu, ka sassauta musu. Suwa? Su ne muminai, kamar yadda ya faɗa cikin wannan aya, wa khafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Bayan Allah muminai ka sassauta musu. To manzo Allah ko yayi haka, wa shawirhum fil amri, kai shawara da su cikin al'amari. Walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka kasance mai kekashashiyan zuciya, mai mummunan hali, baka da kirki, lam faddu min haule, wallahi da duk sun watse gabarinka, da sahabbai ba za su zauna tare da annabi ba. Saboda haka umarnin da Allah ya bashi, wa khafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, lalle manzon Allah ya kwatanta aiki da wannan aya, wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Saboda haka manzo Allah sai ya hau dutsen Abu Qubais, sai ya yi kira, ya kira dukkan kabilu na ainihin wato dukkan gidaje na 'yan uwansa, ya kiraye su zuwa ga addinin Allah, ya tattara su, ya sanar da su cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi zuwa gare su ne su karɓi addinin Allah subhanahu wa ta'ala, su yi imani da shi, kuma su ne farkon mutanen da ya cancanta su fara yin imani da shi. Da manzo Allah ya yi musu wannan bayani, shikenan waɗansu suka amsa kalma mai kyau, waɗansu kuma ba su amsa ba, waɗansu kuma suka faɗi bakar magana. Daga cikin waɗanda suka faɗi bakar magana akwai Abu Lahab. Don an ce abinda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa shine ya kira wato gida na ainihin Bani Hashim kakaf gaba ɗaya, sai da ya kiraye su, kuma ya kira ma ɗaiɗaikun mutane kamar Safiya wanda take gwaggonsa ya kira ta, kamar Abbas wanda yake baffansa ya kira shi, kamar ainihin yarsa Fatima ita ma ya kira ta, ya ce ki yi imani da abin da Allah ya saukar mini, ko kuma ki roƙe ni cikin dukiya ta, duk abin da zan baki na duniya zan iya baki, amma na lahira ya fi ƙarfi na. Fa inni la ugni anki min Allah shay'a, ba zan iya wadatar da ke komai daga barin azaban Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka ya kira danginsa kamar yadda Allah ya ce masa wa anzir ashirataka al-aqrabin wa khafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. To amma danginsa wanda ya bakar magana kuma maganansa ta yi muni shine Abu Lahab, wanda ya ce tabballaka, Allah wadaranka. A wata ruwaya ya ce tabballaka sa'iral yawm alihada jama'atana, saboda wannan ne ka tara mu cewa mu yi imani da Allah, cewa kai manzon Allah ne zuwa gare mu na musamman, zuwa ga mutane gaba ɗaya. To tabballaka sa'iral yawm, Allah wadaranka. To amma wannan bakar magana ce, kuma maganan ba ta da daɗi. Dama yana ɗaya daga cikin abin da aka yi ishara wa manzon Allah a can baya cewa zai iya fuskanta. Shi yasa aka ce wali rabbika fasbir, ka yi haƙuri da dukkan abin da zai faru gare ka saboda kira zuwa ga hanyar Ubangijinka. To amma manzon Allah bai mai da amsa wa baffansa ba, wato bai ce masa komai ba, sai yi shiru. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya rama masa. Idan wani ya musguna maka saboda addinin Allah, to ka bari Allah ya rama maka, don ramakon Allah ya fi zafi kuma ya fi muni. Amma in ka ce kai za ka rama da kanka, to ba mamaki ba za ka gamsar ba, kuma kai ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Saboda ka bari Allah ya rama maka kamar yadda ya rama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ka san wani abin mamaki, abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a dalilin wannan magana da Abu Lahab ya faɗa, ya kai ɗan uwana mai sauraro, wato mummunan wato magana ce, ko a ce mummunan sura ce. Duk da kasancewa suran ba ta da daɗi, amma kuma ana karanta ta a cikin sallah, ba kamar yadda waɗansu mutane suka ɗauka ba, wai idan mutum ya zo sallah a cikin ya zo ya karanta Fatiha, to ba zai karanta tabbat ya da abi lahabi wa tabba ba, saboda suran ba ta da daɗi, shi yasa ba zai karanta ta a cikin sallah ba. Wannan kuskure ne. Kowace sura ana karanta ta a cikin sallah, kowace aya ana karanta ta a cikin sallah, komai rashin daɗin ayan, ko la'ana ce ayan, ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun.
To ko ayar la'ana ce mutum zai karanta ta a cikin sallah, domin saboda ayar Allah ce, maganan Allah ce. Fa qara'u ma tayassara min, a karanta abin da ya sauwaka. Kowace aya ana karantawa, ba a keɓance wata aya ko wata sura ce ba za a karanta ta a cikin sallah ba saboda ba ta da daɗi. A'a, kamar yadda ba a wasu suke cewa ba a karanta tabbat yada, kuskure ne, ana karanta tabbat yada. Ai saboda ma abin da suran ta kunsa babu daɗi, mummunan martani ne aka mayar wa Abu Lahab, shi yasa waɗancan suke ce ba za a karanta ta a cikin sallah ba. Mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabi wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min Masad. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar kenan, ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, lalle hannayen Abi Lahabi guda biyu sun halaka, shi ma ya halaka. Malaman balaga suka ce an fara ambaton hannayensa, domin duk wanda aka ce hannayensa sun halaka, to lalle an fara murkusa shi kenan gaba ɗaya. To daga baya ma sai aka ce wa tabba, shi ma ya halaka gaba ɗaya. Tabbat yada bi ma'ana yadani, hannaye guda biyu na Abi Lahab sun halaka gaba ɗaya. Wa tabba bi ma'ana wa tabba Abu Lahab, Abu Lahab ya halaka, ya lalace gaba ɗaya, tun da ya faɗi bakar magana ko mummunan kalma wa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to Allah ba zai ƙyale shi ba. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyan da ya tara, duk abin da ya tara gaba ɗaya, wato bata wadatar da shi gabarin komai ba. Kuma haka ne a wulakance ya bar duniya ya mutu, duk abin da ya tara da 'ya'ya da dukiya da komai da girma da kima da daraja da ɗaukaka na duniya, to duk waɗannan ba su wadatar da shi gabarin komai ba, saboda ya yi bakar magana wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Baya ganin yan uwansa waɗansu ba su yi imani da annabi ba, amma ba su faɗi bakar magana ba, sun yi shiru abinsu. Saboda haka shi yasa Allah bai taɓa su ba. Waɗansu kuma waɗanda suka yi imani, Allah ya ba su daraja da kima, har gobe ana karanta sunayensu a cikin tarihi, kuma ana musu addu'a, ana musu radiyallahu an, addu'a ta radiyallahu an. Amma sai shi kaɗai ne zai yi mummunar magana, bakar magana irin wannan wa annabi, ya ce tabban laka sa'iral yau. To ma agana an humaluhu wa ma kasab, idan dukiya yake gadara da ita, to ba za ta wadatar da shi komai ba. Idan 'ya'ya yake gadara da su, to ba za su wadatar da shi komai ba. Sayasla naran za ta lahab, sai ya shiga wuta ma'abuciyar balbala. Wato sunan wutan ya yi kama da sunansa, shi Abu Lahab, wato uban balbala. To ita kuma wutan zatu lahab, ma'abuciyar balbala. Kun ga kenan akwai kamanni a tsakanin wannan, shi Abu Lahab, ita kuma zatu lahab, ma'abuciyar balbala. To makomansa kenan, saboda ya yi bakar magana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Maimakon ya yi imani da shi, bai yi imani da shi ba. To ba zai yi imani da shi ba, ya yi shiru mana, kada ya hana mutane ma wato yin imani da manzon Allah, kada ya tsaya a bisa hanyar Allah ya toshe, kada ya bakar magana, amma bai yi wannan ba. Saboda haka sai yasla naran za ta lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Ba shi kadai ba, har da matarsa wanda take yawan ɗaukan abubuwan cutarwa tana jefarwa a hanyar manzon Allah, kamar ƙayoyi domin ya taka, ko kuma ma'abuciyar gulma mai haɗa waje, ta je nan ta ɓata annabi, ta je can ta ɓata annabi, ta je can ta faɗi bakar magana akan annabi. To an haɗa da mijin da matan duka halakakku ne kawai. Wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min Masad. An ce saboda kyawunta ita gadara take, ba ta ma yin ado. Idan ta ɗauki kaba kawai sai ta rataya ya a wuyanta maimakon abin wuya, saboda tsaban kyawunta. To irin wannan na wuta za a yi mata, kwatankwacin irin wannan za a yi mata, amma na wuta ba na aljanna ba. Saboda haka Abu Lahab da matarsa dukansu 'yan wuta ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya tura su cikin wuta. Saboda me? Ya riga ya hukunta musu cewa su 'yan wuta ne, saboda Abu Lahab ya yi bakar magana a gaban annabi. Ita kuma wancan magulmaciya ce da hada annamimanci, tana faɗin baƙaƙen maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunda maimakon Muhammad tana cewa muzammam, abin zargi. To shi yasa wa imratuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min Masad. To a dalilin faɗin maganan Abu Lahab, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan sura su kutum gaba ɗaya. Shi yasa tun daga farkon suran har ƙarshen ta wato babu daɗi, babu daɗi ko kaɗan, saboda faɗin bakar magana da ya yi, wato Abu Lahab ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma kuma a cikin dangin annabi akwai waɗanda already da masu riga sun karɓi musulunci, Kuma sun amince da musulunci, sun taimaka wa annabi wajen yada addinin musulunci, kamar yadda muka ambata. Aliyu bin Abi Talib, wato dan uwa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yake yana matsayin kani ne ga annabi, ya karɓi musulunci kuma ya yarda da addinin musulunci. Jafar bin Abi Talib shi ma ya karɓi musulunci, ya yarda da addinin musulunci. Da ainihin na Ummu Salama, tun kafin ma annabi ya aure ta, ta yarda da musulunci, ta karɓi addinin musulunci. Waɗanda yake da sauran dangi na manzon Allah wanda sun karɓi addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wannan ya faru ne a ƙarƙashin wa'anzir ashiratakal aqrabin, tunda an ce manzo Allah ya fara yin wa'azi wa danginsa na kusa, kuma ya yi musu wa'azi, masu karɓa sun karɓa, wanda ba su karɓa ba shikenan sun kasu kashi biyu. Akwai wanda ba su ce komai ba, su ba ambace su ba. Akwai wanda ya bakar magana kaman Abu Lahab, matansa tana taimaka masa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida musu martani a cikin wannan sura tabbat yada Abi Lahab wa tab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauwaƙe. Bayan wannan, masu sauraro, lalle hakika annabi rahama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake ɗaura masa nauyi, shine inda aka yi masa umarni ya fito fili ya yi kira zuwa ga addinin Allah. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafainaka almustahzi'in. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fasda, wato tsage gaskiya, bima tu'mar, duk abin da aka maka umarni ka fito fili ka facce kala shi kawai, kar ka ji tsoron kowa. Kuma masu izgili da masu wulakanci da masu faɗin bakar magana, inna kafainaka almustahzi'in, mu za mu yi maka maganin masu izgili, in ji Allah. Kamar yadda aka yi maganin Abu Lahab da waɗancan ayoyi, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a wulakance tare da matarsa, to haka duk wani mai izgili za mu yi maka maganinsa. Ka fito fili kawai ka isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Shine fasda bima tu'mar, ka tsage abin da aka yi maka umarni, ka tsage gaskiya, ka fasa gaskiya, ka fasa kwai, ka yi bayanin komi dalla dalla. Amma wa a'rid anil mushrikin, waɗannan mushrikai ka kauda kai gabarin su, duk abin da za su faɗa, duk abin da za su shirya, kada ka damu da su, kada ka kula da su. Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka maganin su. To shine aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hau kan dutsen Safa, ya kira kowa da kowa. A wani littafin tarihi akan haɗa wato kiran da ya yi wa danginsa da kuma kiran da ya yi wa sauran jama'a waje guda. Don da Allah ta'ala ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, sa'an nan kuma sai can aka biyo baya da fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Shi yasa manzo Allah sai ya haɗa su waje guda, ya bani fulani, ya bani fulani, ya ko gidan wane, ya ko gidan wane, ya ko gidan wane. Manzo Allah ya yi ta kiran su duk ya tara su. Ya ce to ya ku jama'a, ina tambayan ku, yanzu idan na ba ku labari cewa a bayan wannan dutse akwai waɗansu mahara waɗanda suka kawo muku hari, ko ba ku sani ba, kuma ba ku ji haniniyan dawakansu ko kukan ababen hawansu ba, ba ku ji motsinsu ba, amma sai na ba ku labari na ce ga waɗansu mahara nan sun kawo muku hari, suna neman su rusa ku gaba ɗaya, suna neman su kawo muku farmaki su kashe ku dukanku, za ku yadda ko ba za ku yadda ba? Suka ce za mu yadda, duk abin da ka faɗa mana za mu yadda, saboda ba mu taɓa jarraba ƙarya daga wajenka ba. Ya sa manzon Allah tuntunin mai gaskiya ne, manzon Allah mai amana ne. Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a lokacin yaranta ko kuma lokacin samartakansa ya sheƙa ƙarya ko ya yi ƙarya iri-iri, to da lokacin da ya zo ya ce shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya ba shi ayoyin Kur'ani, mala'ika yana sauka gare shi, to da ba wanda zai yadda. To amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi mai gaskiya ne, ba su taɓa jarraba ƙarya daga manzon Allah ba. Saboda haka shi yasa suka ce ma jarrabna alayka kaziban, mu ba mu taɓa ganin ƙarya daga gare ka ba. Saboda haka in ka faɗa mana ka ce mana ga mahara nan sun kawo hari a bayan dutsen Safa, mu kuma ba mu je su ba, ba mu gan su ba, ba mu ji ɗuriyansu ba, wallahi za mu yadda da abin da ka faɗa mana. Sai maza Allah ya ce to alhamdulillah, daman yayi kyakkyawan shimfiɗa ne domin ya jawo hankalinsu ya isar musu da saƙon Allah. Tunda Allah ya ce fasda bima tumar, yanzu babu kwane-kwane, babu kumbiya kumbiya, a fito fili kawai a faɗa wa mutane addinin Allah, a faɗa musu kalmar shahada, mai karɓa ya karɓa, wanda ba zai karɓa ba shikenan. Saboda haka sai manzo Allah ya ce inni rasulullahi ilaikum khassa wa ila nasi amma, ni manzon Allah ne zuwa gare ku a keɓe, ko mutanen gari, tunda kusan dukan ku dangina ne, Dukanku ‘yan uwana ne. Sannan kuma ni manzon Allah ne zuwa ga mutane gaba ɗaya, tunda Allah ya aiko manzon Allah ne zuwa ga duniya gaba ɗaya, ya zamo bashiran wa nadhiran, mai albishir, mai gargaɗi zuwa ga mutane Larabawa, waɗanda ba Larabawa ba, baƙaƙen fata, mutanen Asia, Amerikawa, mutanen Birtaniya, mutanen ko'ina an aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma ga aljanu, bayan mutane ga aljanu. Kuma annabi rahama ne har ila yau ga waɗanda yake ga dabbobi da sauran abubuwa, tunda manzo Allah ya karantar da kai kada ka wulaƙanta abu, kada ka lalata shi, duk wani abu mai amfani ka yi amfani da shi, wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Dabbobi manzo Allah ya ce a ba su haƙƙin su. Shi yasa manzo Allah ya zama annabin rahama ga kowa da kowa, rahmatan lil alamin. Saboda haka an aiko shi zuwa ga kowa da kowa, saboda kowa akwai amfanin da zai ci a jikin manzon Allah, a cikin manzon rahama. Manzon Allah ya ce inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in wa idza qataltum fahsinul qitla wa idza zabahtum fahsinuz zibha wa liyuhidda ahadukum shafaratahu wa liyurih zabihatahu. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta kyautatawa a bisa kowane irin abu. Idan za a yi kisa na kisasi, to a kyautata, a yi bisa tsari, kada a yi na wulakanci. Sa'annan idan za a yanka dabba, kamar za a yanka akuya ko saniya ko tunkiya ko rago ko abin nan kaza ko agwagwa ko zabuwa, idan za a yanka to a kyautata yanka din, kada a wulaƙanta dabba, kada a dake ta, kada a makure ta, kada a taka ta, kada a matse ta. Abin yankan ma a wasa shi, a yanka ta farar ɗaya bisa tsarin da musulunci ya ce, don Allah ya cire ranta a lokaci guda ba tare da an wahalar da ita ba. Kaga lalle annabi rahama, manzon Allah rahama ne ga ainihin dabbobi, ba wai ga mutane kawai ba, wanda za su karɓi addinin Allah su yi aiki da Kur'ani su shiga aljanna, ba wai ga aljanu kawai ba, waɗanda za su yi imani da shi su yi sallah su yi azumi da sauran ayyukan ibada su shiga aljanna. Manzon Allah rahama ne ga dabbobi, rahama ne ga abubuwan ma da ba su da rai, tunda manzo Allah ya ce a yi amfani da su, kada a wulaƙanta su, kada a yi almubazzaranci. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzo ne kuma annabi ne kuma rahama ne. Wato ni manzon Allah ne, inni rasulullahi ilaikum khassa wa ila nasi amma. Lallai ni manzon Allah ne zuwa gare ku a keɓance, ya ku mutanen Makka, ƙabilu daban-daban, sa'an nan kuma zuwa ga mutane gaba ɗaya. Tun mutanen duniya ni manzon Allah ne zuwa gare su, tunda manzon Allah shine annabin ƙarshe, shine annabin ƙarshe, Alkur'ani shine littafi na ƙarshe, musulunci saboda haka shine addinin ƙarshe. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kayfa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Saboda haka inna ad-dina inda Allahi al-islam, wannan ya shafi kowa da kowa. To maza Allah da ya yi wannan kira ya fito da musulunci a fili, to shine fa Qurayshawa suka rikice gaba ɗaya. Waɗannan Qurayshawan da suka rikice da kuma waɗanda suke tare da su, to sai suka kasu kashi biyu. Waɗansu sun karɓi addinin Allah, wannan ba su da matsala don su ba rikitattu ba ne. Amma masu rikici waɗansu sun yi shiru, su ba su yi komai ba, tunda ‘yan uwansu ne waɗanda suka karɓi addinin Allah, annabi ɗan uwansu ne, to su suna ganin ba za su cutar da shi ba, ba za su yi masa abin da bai dace ba. Amma waɗansu daga cikinsu su kan sai suka kafa ainihin ƙahon zuƙa ga musulunci da annabin musulunci, manzon rahama, da bayin Allah waɗanda suka yi imani da annabi, musulmin farko-farko, musamman ma wanda muka fara kiran sunayensu ko muka ambace su a darasin wanda ya gabata, wanda ake kiransu as-sabiqun al-awwalun, sai suka kafa musu ainihin ƙahon zuƙa na cutarwa, ƙasƙantarwa da azabtarwa, ba irin wanda ba su yi ba. Waɗannan mutane wato sai da aka sa su a gaba suka rasa yadda za su yi. Kai hasali ma shi karan kansa manzon Allah ɗin ma ba su ƙyale shi ba, sai da aka samu waɗansu tsagerai waɗanda kai tsaye suke zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su yi masa abin da suka ga dama.
Saboda kawai saboda ya zo da sabon addini a wajensu, su ba za su bar abin da suka samu iyayensu a kai ba. Inna wajadna aba'ana ala umma, lalle mu mun samu iyayenmu suna aikata wani abu, mu kuma muna bin bayan su dab da dab, ba za mu bari ba. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Idan aka ce musu su bi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, sai su ce a'a, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu suna aikatawa ne, abin da muka samu iyayenmu a kai shine kawai za mu bi, ba za mu bi wani abu daban ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Ko da iyayensu ba sa fahimtan komai, ko da ba su da hankali, za su yi imani da su? Za su bi abin da iyayensu suka bi? Za su yadda da su 100%? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan ba daidai ba ne. Ana bin iyaye ne cikin abin da bai saba wa Allah ba. Innama ta'atu fi ma'rufin. Iyaye manyan mutane ne, wajibi ne a yi musu biyayya, amma matukan ba su saba wa Allah ba. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa wasayna al insana bi walidayhi ihsana. Mun yi wasiya wa mutum ga iyayensa ya kyautata musu. To amma Ubangiji kuma a bauta masa, iyaye su kuma a kyautata musu. A can kuma sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Saboda haka iyaye ana bin su ne cikin abin da ba su saba wa Allah ba. Matukan sun saba wa Allah, to ba za a yi musu biyayya ba. To amma su waɗancan mutane a wancan lokaci, Qurayshawa, suka ce a'a, su sun samu iyayensu, alfaina aba ana, mun samu iyayenmu suna kai, abin da muka samu iyayenmu suna kai shi za mu bi. Allah ta'ala ya ce in ba su da hankali bai kamata su bi su ba, idan ba shiryayyu ba ne, batattu ne, bai kamata su bi su ba. Saboda haka shi yasa waɗannan ɓangare suka kafa ainihin ƙahon zuƙa wa musulunci, suka cutar da bayin Allah, suka cutar da manzon Allah, suka hana musulunci yaɗuwa. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ruwaito hadisi wanda ya yi bayanin cewa Abubakar ibn Abi Quhafa, saboda ya karɓi addinin Allah, sai da aka samu ɗan uwansa, ‘'yan uwansa wanda suka hana shi sake, suka takura shi cikin addinin Allah, suka takura shi a cikin addinin Allah, suka hana shi sake. To ire-iren waɗannan suna da yawa ƙwarai da gaske. Waɗannan su ne waɗanda za mu ambace su a darasinmu na gaba insha Allah, waɗanda aka azabtar da su saboda Allah, da irin azabtar wanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka shine darasinmu na gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.